Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya kashi na 31. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Salati kaka ta saki ta ce, na ga abin da ya ishe ni ni Fatu, me zan gani haka? Ke Rakiya, shi dama auren ki ba mutuwa ya ba kika tattaro kika da nan, me a takardar da kika ce kin gani a falon naki? Mami ta ce, a'a, ba wani abu bane, amma ba zan ɗauka ba kaka. Ya bani takarda ta kawai, bana auren. Dama saboda in ceci rayuwar wannan baiwa Allah na amince muka yi zaman aure da shi. Amma tun da cin mutunci ya fara shigowa to ba zan iya ba, kuma ba zan ɗauka ba. Ni ba yarinya ba ce da zan tsaya ina kishi ko wani tashin hankali akan namiji kuma. Sannan duk abin da zai yi yayi, wallahi ba zan bashi Hidaya ba. Tsab matarsa za ta iya kashe ta ya rufe kes ɗin, babu wanda ya sani. Kin ga kuwa bai cancanci riƙe ta ba. Kaka ta tagumi ta ce, na ga abin da ya ishe ni ni dai. To ni duk ba wannan ba. Yanda ya shigo yana mana magana gatse gatse ne ma ya dame ni yanzu. Babu fa wani risinawa da ya yi da wannan lamari. Sannan tunda ya san bai sake ki ba kuma ya zo ya tarar baki gidan, ai ya kamata ya bi ki duk inda kika tafi, ya ji dalilin tafiyarki. Anya Amadu kansa ɗaya kuwa? Sannan ya shigo gaishe ni babu ba da ƙwarar rashin gaishe ni da bai yi ba na kusan shekara ɗaya, babu alamar nadama a tare da shi kwata-kwata. Mami dai bata ce mata komai ba, ta tafi kicin ta kawo mata breakfast. Sai da kaka ta cinye kayan cikin ta sannan ta ce, ni dai Rakiya ki haƙuri, ki rufa min Amadu asiri, ki rufa min asiri, ki rufawa Hidaya asiri, kada ki kawo masa sammacin nan. Allah zai daidaita ku insha Allah, tunda ke dai baki nufin kowa da sharri. Mami ta yi murmushi ta ce, ki yi haƙuri kaka, amma wallahi kin ji har na rantse na gama auren barista, sannan ya gama riƙon Hidaya, sai dai idan ba barista Rahina bace ni. Kaka ta mata wani kallo ta ce, ka ji tsiya da wasali, to ai shi ma Ahmadin ba kyalle ba ne, sai dai ku yi ta gogawa daga ƙarshe ya Nana ki da ƙasa a banza kawai. Ta ina za ki raba shi da Hidaya da ya ta wahala tun tana makauniya? A ta dalilin safa kika santa, anya kina da tsoron Allah kuwa Rakiya? Mami ta wani dariya ta ce, sai dai ni Nana shi da ƙasa kaka, dan na fi shi gaskiya, kuma insha Allah Hidaya ba za ta sake zama a gidansa ba, ta gama zama tare da shi kenan har abada, har Allah ya bayyana iyayenta idan suna da rai. Kaka ta ɗaga hannu ta ce, to ni dai ba ruwana, wannan ai kunya ta kanku za ku yi a idon duniya kawai. Me kuma faɗa a kotu akan yar yarinyar da ba ku haɗa komai da ita ba? Idan haka ne a raba gardama, a mayar da ita dai gun da aka ɗauko ta ajiye, ko kuma a bani hotonta in fa zama duniya neman yan uwanta. Idan ma iyayenta mutuwa suka yi, ai ba za a rasa yan uwanta ba. Son zuciya yana Ahmad yin haka, ba mu san nufinsa a kanta ba gaskiya. Mami dai bata ce komai ba ka bata ce wa kaka komai ba, tana danna wayarta. Tun da Hidaya ta tashi yau take murna za su tafi gida saboda hutun sakan tam da suka yi, duk suka gama haɗa kayan da za su mayar gida tare da Farida. Bayan azahar da aka zo ɗaukar su, tsaye suka gan shi cikin motarsa ya runguma hannu. Ganin su ya buɗe musu boot suna zuba kayan su ciki. Farida na kallon sa ta ce, ina yini ya? Ya ce, lafiya lau. Hidaya ma ta gaishe shi ya amsa yana kallon ta, suka shiga back seat gaba ɗaya, ya shiga motar suka wuce gida. Farida ta gama haɗa mai aiki kayan su gaba ɗaya da na Hidaya, ta ce, idan ma ba za ki iya kugan ba, idan kin wanke ki bari zan saka Yusuf ya yi mana, please ki wanke mana da kyau Sister Zainab. Muryar mami suka ji daga sama ta ce, Zainab, bar musu kayan su, idan ba za su wanke ba su bar shi, kada ki yi ma kowane yaro wanki a gidan nan.
Farida ta juya tana kallon Mami kamar za ta yi kuka ta ce, "Mami, jiya fa muka dawo, ko hutawa ba mu gama yi ba, sannan ina da karatu da yawa saboda WAEC." Mami ta ce, "Kar ma ki yi karatun mana, na dai gaya miki Zainab, kuma kada ku sake ku kawo da kayan wanki sama, kar ku kawo min su. Daga nan falo ku yi waje da shi." Daga haka ta yi komawarta ɗaki. Zainab na tsaye bata ce komai ba. Farida ta taba baki ta kwashe kayan a fusace tana kallon Hidaya da ta kwanta saman gadon kujera jin abin da Mami ta ce. "To ba za ki tashi mu je mu yi ba?" Hidaya ta maraice ta ce, "Farida, wallahi bana jin daɗi, ke ma kin sani." Farida ta ce, "Ni ma na sani, amma ki taso sai ki dinga ɗauraya, ni sai ni shanya. Idan ba haka ba ni dai ba zan miki wanki ba." Turo baki Hidaya ta yi, Farida ta fita can compound da kayan. Miƙewa Hidaya ta yi ta ɗau hularta ta saka, don doguwar riga ce har ƙasa a jikinta, ta bi bayan Farida zuwa waje. Farida har ta tara botiki a famfo da ke tsakar gidan za ta fara wankin. Hidaya ta zauna saman plastic chair. Wanki Farida ta fara yi duk rai ba daɗi. Ganin ta wanki ya fi biyar, Hidaya ko motsa ba ta yi ba daga zaunan da take. Ta fara ware kayan tana maida na Hidaya gefe ɗaya. Dariya Hidaya ta sako ta ce, "To ya haƙuri Fari," kamar wacce ba ta da laka ta dinga shafa kayan wai tana ɗaurayewa, ta maraice fuska. Sun yi nisa wankin aka buɗe gate suka juya sai gaban Hidaya ya faɗi bayan sun haɗa ido. Farida ta ɗauke kai ta ci gaba da wankin da take. A hankali yake tahowa sanye da ƙananan kaya, ya sa facing cap. Camouflage ne na soja a jikin shi. Hidaya ta saci kallonsa ganin ya kusa inda suke suka ƙara da ido. Dan kallonta yake sunkuyar da kanta ta yi. Farida ta ce, "Good evening." Ya ce, "Evening. Mami na ciki?" Farida ta ce, "Eh." Murya can ƙasa ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ya yi wucewarsa ciki. Miƙewa Hidaya ta yi bayan wasu mintuna ta zauna tana girgiza kai ta ce, "Wallahi Farida, ciki na ciwo yake min." Farida ta ce, "Dama fa babu abin da ke min a nan. Babu dama babu abin da yake min a nan Didi, ki je kawai, ki daina wani pretending." Hidaya bata ce mata komai ba, ta riƙe cikinta da ta ji yana murɗa mata. Farida ta ce, "Na ce ki wuce ciki kawai, kar ki damu. Lokacin WAEC ɗina ya yi wata mai zuwa ne, zan ga wanda zai dinga maki wanki a makaranta." Miƙewa Hidaya ta yi tsaye da kyar ta nufi cikin gida tana cewa, "Kar ki manta SS2 ni ma zan yi WAEC." Farida bata tanka mata ba, tana duddukawa ta shiga falon. Mami na zaune falo tare da Shirin yana cewa, "Jiya na dawo," cewarsa kenan yana duban Mami. Mami ta ce, "Amma kaka ta ce min kana nan, mun yi waya da ita 'yan kwanakin nan." Ya ce, "A ina Abuja, ba ta sani ba." Mami ta ce, "Can kake aikin?" Ya ce, "A nan Kaduna, ina Portfolio ne, mun je aiki ne Abuja." Mami ta ce, "Masha Allah. Kwana da yawa Shirin." Ya cire facing cap ɗinsa ya ɗan yi murmushi ya ce, "Haka ne." Hidaya ce ta shigo falon. Mami ta ce, "Me haka, me ya faru?" Da ƙyar ta ce, "Mami, ciki na." Mami ta ce, "Me ya samu cikin?" Ta nufi sama ta ce, "Ciwo yake min." Mami ta bi ta da kallo har ta wuce sama sannan ta da dubanta kan Shirin. Ya sauke idonsa da kallon da ya bi Hidaya da shi shi ma. Mami ta kwalo ma Zainab kira. Ta fito daga ɗakin ta. Mami ta ce, "Ki kawo ruwa." Shirin ya ce, "No, I'm okay." Mami ta ce, "Ki zubo har da abinci." Tana faɗin haka ta miƙe ta wuce sama zuwa gun Hidaya. Ɗakin su ta shiga ta ganta da durƙushe a ƙasa ta riƙe cikinta tana hawaye. Mami ta ce, "Me kika ci?" Cikin kuka ta ce, "Ba komai, tana makaranta yake mun ciwo wani lokacin." Mami ta ce, "To kwanta in samo miki magani yanzu." Kwanciya ta yi saman gado tana goge idonta. Mami ta dawo falo. Kada wayarta za ta kira. Shirin ya ce, "Lafiyarta?" Mami ta ce, "No, ciwon ciki take tana makaranta. So ina son aiki direba ya karɓo mata magani a pharmacy." Tana magana ta nufi ƙofa. Shirin ya bi ta da kallo ya ce, "Mami, asibiti zai fa." Mami ta dawo ta ce, "Au, ai na mance ma kai ma dakta ne, ka rubuta mata maganin mana je ya amso mata." Shirin ya ce, "Ban san wani irin ciwon ciki ba ne." Mami ta ce, "To mu je ka tambaye ta." Tashi ya yabi bayan Mami zuwa ɗakin su, kuka Hidaya ke yi sosai saman gadon. Mami na shigowa ɗakin ta ce, "Wayyo Mami, yana min ciwo, ni ba zan iya ba." Hankalin Mami ya fara tashi ta ce, To ko dai mu tafi asibiti. Karasowa cikin ɗakin Shirin yayi yana kallon Hidaya. Mami ta ce, "Bari kawai mu tafi asibiti Shirin. Barin da kuma ta hijabi." Daga aka ta fita. Da sauri Hidaya ta sauka saman gadon ta toshe bakinta ta shiga bathroom ta kwarara amai. Shirin ya dinga kallon saman zanin gadon da ta tashi, can ya juya ya fita daga ɗakin. Ko da mami ta da ɗakin, Hidaya bata fito ban ɗaki ba. Mami har za ta shiga ban ɗakin jin amai take, idan ta ya sauka saman gadon. Ta kalli ƙofa da sauri ta karasa ta cire zanin gadon ta wuce ban ɗakin. Durƙushe ta same ta a ciki, mami ta ajiye zanin gadon hannunta kan washing machine. Ta ɗago ta ta ce, "Sannu daughter." Da kyar ta ce, "Mami, zan kwanta." Mami ta ce, "No. Bari a gyara ki tukunna." Hidaya ta kalli jikinta da sauri. A hankali mami ta ce, "Kin taɓa yi a school ne?" Hidaya ta sunkuyar da kanta ba ta ce komai ba. Mami ta ce, "Ki min magana wani, kin taɓa yi?" Girgiza mata kai Hidaya ta yi ba tare da ta dago ba. Mami ta ce, "Okay, wannan ne karon farko." Nan ma ta gyaɗa kai kawai. Mami ta ce, "Kin sa abin da ya kamata?" Nan ma dai Hidaya kanta a ƙasa ta ce, "Mm." Mami ta ce, "To ina zuwa." Mami na fita Hidaya ta sake kallon jikinta sannan ta kalli zanin gadon da mami ta kawo ban ɗakin. Shirin ne ya faɗo mata, ta haɗiye abu da ƙyar duk da azabar da take ji. Take fata da fatan bai ga komai ba. Haka mami ta da ban ɗakin riƙe da pad da pant. Mami ta ce, "Ki wanka tukunna. Ina fatan kin iya sa pad ɗin." Hidaya ta sunkuyar da kai ta ce, "Mm." Mami ta ce, "To yi wankan ki gama." Fita mami ta yi ta bar ban ɗakin. A falo ta tadda Shirin ta zauna ta ce, "Hidaya ta fiye raki ne, idan cikin bai lafa mata ba sai mu tafi asibiti. Na ba ta wani magani yanzu." Shirin ya ce, "Allah ya sauke." Mami ta ce, "Amin." Mami ta ce, "Ka ci abinci, ka ci abinci mana." Ya ce, "A'a, na koshi." Bude ƙofar falon aka yi, Junaid ya shigo. Sau ɗaya kalli Shirin ya kau da kai ya gaida mami. Zai wuce sama mami ta ce, "Baka ga Shirin bane Junaid?" Junaid ya juyo ya kalle shi kamar sannan ya fara ganin shi ya ce, "Ban kula ba." Karasawa ya ba shi hannu suka gaisa a taƙaice. Junaid ya wuce sama, Shirin ya bi shi da kallo. Can kuma ya kalli mami ya ce, "Ta yi bacci ne?" Mami ta ce, "Bari na duba." Tashi mami ta yi ta bi bayan Junaid. Bakin ƙofar ɗakin su Farida ta gan shi a tsaye. Kafin ya buɗe ƙofar ta ce, "Kaya ajiya ne a ciki?" Jiwaye da sauri ya fara kame kame ya ce, "No. Dama zan amshi wayata ne." Mami na kallon shi da kyau ta ce, "Na ce ba na son kana shiga musu ɗaki haka. Na yi ma wani tuntunin." Junaid bai ce komai bai juya ya wuce ɗakin sa. Mami ta karasa ta buɗe ƙofar ta shiga. A gaban madubi ta ga Hidaya ɗaure da towel ta duka. Mami ta ce, "Sannu, ki saka kayan baki magani." Hidaya ta ɗago a hankali ta ce, "Mami, ciwo yake min sosai." Mami ta ce, "Zai daina insha Allah." Mami ta fito mata da kayan da kanta ta ajiye mata sannan ta tafi ta ɗauko mata Fenolip. Kwanciya ta yi saman gado bayan ta saka kayan. Mami ta da ɗakin da magani da bottle water ta bata ta sha ta ci. Tashi in shimfiɗa muku wani bedsheet ɗin. Hidaya ta sauka ta durƙusa a ƙasa, mami ta shimfiɗa zanin gadon sannan ta sa ta kwanta. Ƙarfe 8 na dare mami ta sa Farida ta kira mata Hidaya ta zo ta ci abinci. Tun yamma take ɗaki, gani take kamar Shirin na nan har lokacin. Ba komai ke damunta ba sai zanin gadon da take tunanin ƙila ya gani. Farida ta ce, "A jikin Didi?" Hidaya ta langabar da kai hankali ta ce, "Da sauƙi." Farida ta ce, "Allah ya sauƙi. Mami ta ce ki sako ki ci abinci." Hidaya ta ce, "Ba na jin yunwa Farida." Farida ta ce, "To mu je ki gaya mata ni ba ruwana, ta ce na kira ki." Hidaya ta dan shiru can ta ce, "Shirin ya tafi?" Farida ta yi dariya ta ce shi ba Shirin sunan shi ba, Shirin baya nan, ya wuce tun ɗazu. Hidaya ta sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya. Sakowa ta daga kan gadon tana kallon zanin gadon da jikinta. Farida ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "To ai idan kina haka za ki sa a gane, kawai ki yi pretending a matsayin ba komai. Sannan ai kin canja farko." Farida ta da kai. Farida ta ce, "To mu je." Bin bayan ta yi suka fita gaba ɗaya, a tsarge take da kanta. Junaid na zaune a falo yana shan fruit salad suka shigo. Mami ta ce, Ga abinci da idan ba kya so ga fruit salad sai Farida ta yanka miki. Hidaya dai bata ce komai ba, ta zauna saman kafet a hankali ta ce, "Ina yini yaya?" Junaid da ke kallon ta ya ce, "Lafiya lau. Yau gaba ɗaya bacci kike ko?" Ita dai bata ce komai ba. Farida ta ɗebar mata abincin ta ajiye gabanta. Junaid dai sai kallon ta yake, ya kalli mami ya ce, "Ba ta da lafiya ne?" Mami ta ce, "Kawai da ya ciwon kai ne, ta sha magani shine take ta bacci." Ya ce, "Okay." Mami ta ci gaba da danne-dannen laptop ɗinta a hankali da yake cin abinci. Da ta daga kai sai ta ga Junaid na kallonta, duk sai ta takura. Ta gama cakalkala abincin ta miƙe ta wuce kicin. Satar kallon mami da hankalinta ke kan abin da take yi yayi ya miƙe a hankali ya dawo glass bowl ɗin da ya ci fruit salad. Farida ta yana kwance saman three-seater tana danna wayarta. Kicin ya nufa ya buɗe ƙofar ya shiga ya rufe. Hidaya ta juya da sauri ya rarasa inda take tsaye za ta haɗa shayi. Ya tsaya bayan ta ya ce, "Me yake damun ki, Hidaya?" Kasa cewa komai ta yi tana girgiza masa kai. Ya kama hannunta ya ce, "Ki min magana mana, baki da lafiya?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, mami fa faɗa za ta min, ka tafi please, za ta iya shigowa yanzu." Jiyo da ita suna facing ɗin juna, still yana riƙe da hannunta ya ce, "Ki gaya min kukan me ke yi?" Ta zaro ido tana ƙara kallon ƙofar kicin ɗin ta ce, "Ban yi kuka ba." Ya ce, "Idanuwan ki ga su nan a jike." Ta ce, "Baccin da nai ne. Ya dan Allah ka fita, mami za ta mun fada sosai." Bude ƙofar kai ya sake ta ya ta juya da sauri har wani rawa hannunta yake. Farida ce tsaye bakin ƙofar kicin ɗin ta ce, "Hidaya, mami na kiran ki." Hidaya ta ce, "To." Bata bi ta kan shayin ba, ta bi bayan Farida da sauri. Junaid ya bi ta da ido har ta fita sannan ya ci gaba da haɗa mata shayin. Suna shigowa falo mami ta dinga yi ma Hidaya wani kallo. Hidaya ta sunkuyar da kanta ta ce, "Na kai plate ne kicin mami." So sai me? Sai aka ce ki ɗau ƙafafunki ki fito kicin ɗin. Ta girgiza kai kawai ta zauna ƙasan kafet. Fitowa Junaid ya yi da kofin, ko kallon sa mami ba ta yi ba, ya iso cikin falon ya miƙa ma Hidaya kwaf ɗin. Mami ta ce, "Wani ya sa ka haɗa mata shayi?" Ya ce, "No, ta fara haɗa ne ta fita, shine na ƙarasa mata." Hidaya ta amshi shayin ta ce, "Na gode." Miƙewa ta yi ta ce, "Mami, sai da safe." Mami ta ce, "Ki sha maganin kafin ki kwanta." Ta amsa da to sannan ta wuce sama. Har ƙarfe 11 Hidaya ba ta yi bacci ba, a cikin na damunta sosai. Farida tuni ta yi bacci bayan ta gama wayarta. Hidaya ta miƙe zaune ta sauke ƙafarta daga kan gadon ta goge guntun hawayen idonta. Tashi ta yi ta nufi ƙofa saboda wani shayin take so ta sha. Ta buɗe ƙofar hankali ta fita don in mami ta ji fitowarta ba za ta yarda ta haɗa wani shayin ba. Sauka ta yi downstairs ta shiga kicin ta kulle ƙofar. Ɗazu ruwan flask ɗin ba shi da yawa sai ta ɗaura wani a gas ta kunna gas ta sa ruwa kaɗan aka buɗe kicin ɗin. A tsorace ta juya Junaid ta gani ya shigo kicin ɗin ya kulle ta ce, "Ya baka yi bacci ba?" Ya ce, "Eh." Wani tea ɗin? Ta ƙirƙiri murmushi bata ce komai ba. Ya karasa kusa da ita yana kallon idanuwanta ya ɗan jiƙe da hawaye da damuwa ya ce, "Ki gaya min me ke damun ki?" Hidaya ta ce, "Ba komai yaya, amma kar mami fa ta shigo nan yanzu." Ya ce, "Ga hawaye idonki kin ce min ba komai." Matsawa za ta yi daga kusa da shi ya riƙo ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya ka bari please." Ya ce, "To gaya min kukan me kike?" Ta ce, "Ciki na ke ciwo." Ya zaro ido ya ce, "Ciki kuma tun yaushe? Sannan kin sha magani?" Kafin ta ce komai ya kai hannun shi cikin nata ta zaro ido ta durƙusa ya riƙo ta. Ta haɗe rai ta ce, "Yaya ba na son haka." Ya ce, "Tun yaushe cikin naki ke miki ciwo?" Ta ce, "Da safe." Ya ce, "Kin sha magani?" Ta ce, "Mami ta bani." Cike da tausayin ta ya ce, "Sorry Loli." Ta zuba mishi ido kawai ya ce, "Har yanzu yana ciwon kuma?" Hawaye ya kawo idonta ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "To ya yake miki?" Ta ce, "Ni ma ba na gane ciwon." Kashe gas ɗin ya saboda ruwan ya tafasa ya haɗa mata shayin da kansa ya ce, "To mu je ki sha shayin baki magani." Ba musu ta shiga gaba ya bi ta da kallo. Doguwar riga ne fari irin na bacci jikinta sai hula da ke kanta. Ya dinga kallon ta ganin za ta juyo kau da kansa ya tafi switch ɗin wutar kicin ɗin zai kashe. Zaune ya same ta a falo tana fifita shayin da spoon.
Ya ƙarasa inda take ya zauna gefen ta, ya kasa da murya ya ce, "Ki sami?" Ta girgiza masa kai ya ce, "Kayan fifita miki shayin, ki tafi ki ɗaki ki canja kayan ki ki dawo." Kasa cewa komai ta yi tana kallon shi, ya saka mata lallausan murmushi. Da ƙyar ta ce, "Me ya samu kayana?" Ya kasa da murya ya ce, "Ki duba mana." Still ta yi tana kallon sa da idanuwanta kamar za su yi magana ya ce, "Tashi ki tafi." Ta sauke kanta ƙasa, ba ƙaramin ƙarfin hali ta yi ba, sannan ta miƙe ta wuce sama da sauri ya bi ta da kallo. Tana shiga ɗaki bayan ta gyara jikinta ta kashe wuta ta yi kwanciyarta. Washe gari ba ta yadda sun haɗa ido da Junaid ba da ya haɗe rai yana bin ta da kallo a falo. Atamfa ne a jikinta, riga da suke ta fa ɗan kwali a kanta, banda mami da ta aika Farida kiranta. Da dan ita ne ma ba za ta sauko ba yau. Baccin kirki ba ta yi ba jiya saboda stain ɗin da Junaid ya ce ta yi. Ji ta yi gaba ɗaya kunyar sama take. Shayi ta haɗa ta zauna nan falon tana shan hankali da dankali. Farida da Zainab na kicin suna gyare-gyare. Mami kuma na zaune a falo tana waya. Mami na gama wayar ta ce, "Hidaya, anjima sai ki raka Farida supermarket ku siyo mana spices. Ba na son kwanciyar nan da kike yi. Ku je a Nafef, idan za ku dawo ku yi strolling. Za ta ɗan fi jin daɗin jiki." Hankali Hidaya ta ce, "To mami." Miƙewa Junaid ya wuce sama, mami ta bi shi da rara don tana lura da kallon da yake mai Hidaya. Hijabar ƙasa Hidaya ta saka don gani take yi ko jingina ta yi by mistake sai ta yi staining mutane sun gani. Farida ta yi ta saka a bayar ta da bel ta ɗau ƙaramar jakarta suka fita a daidaita sahu suka samu zuwa shopping mall ɗin. Bayan duk sun gama siyayyar ne har da guzurin turare duk cikin kuɗin da mami ta basu suka fito shopping mall ɗin da aka kafa. A kafa suke tafiya kamar yadda mami ta umarce su. Hidaya da sai ya tsina fuska take don gaba ɗaya ba ta son tafiyar. Tsaye suke su biyu a jikin wata mota a katon hotel. Alamar dai wani suke jira wanda ba shi da tsayi sosai ya taɓa mai tsayin gefensa da ke waya yana sanar ma wanda suke jira a hotel ɗin za su wuce idan ba zai fito ba. Juyawa yana kallon sa da alamar tambaya amma bai ce komai ba. Mutumin ya kasa da murya ya ce, "Baba, kaga wasu kyawawa kuwa, dogaye farare." Tsaki ya ci gaba da wayarsa ba tare da ya kalli direction ɗin ba abokin tsayuwar nasa ke nuna masa ba. Gajeren ya kara taɓo shi ganin su Farida sun kusa inda suke ce, "Dalla ka sallami idanuwan kamalan, kalle su fa baba, kyawawa ne fa." Dogon mutumin da ke waya a mugun fusace ce, "Ka daina nuna min 'yan mata idan muna tare, ka daina yi, bana so, ba ni da wani business da su, ba su ke gabana ba, ina tunanin abin da zan yi." Daidai nan su Farida suka iso inda suke tsaye, wanda hakan ya sa mutumin bai karasa abin da zai faɗa ba, ya makale a bakinsa ya bi Hidaya da kallo ko kifta babu. Gajeren kusa da shi ya gyalgyale da wani shegen dariya ya ce, "Ya dai, ya dai, ya dai, ya dai da wannan kallon?" Mutumin ya kifta ido ya sake bin Hidaya da kallo, bai san lokacin da ya bi bayansa da sauri ba. Guntun mutumin sai dariya yake har da kyakyatawa, can kuma ya dakatar da dariya ya shigo ya bi abokin nasa da kallo saboda bai taba ganin Genius ya kula mace ba komin komin kyanta kuwa, sannan ba sa haɗuwa da kyawawan mata wanda ma suka fi yau. Ya haɗu da kyawawan mata waɗanda suka fi waɗannan suka wuce yanzu, ga dai tsadaddun 'yan matan Abuja kullum suke gani iri-iri don su fita don sun fi harkarsa a can. Sai gaban su ya cire glasses ɗin idon shi yana kallon Hidaya. Hidaya suka kalli juna da Farida, duk sai suka gansu wasu marasa tsayi a kusa da shi. Da mamaki Farida ta ce, "Me ya malam?" Ya cire fikaf ɗin da ke kan shi yana kallon su da daradaran idonsa, ya kasa da murya ya ce, "Ku yi haƙuri." Kallonsa kawai Hidaya ke yi gaba ɗaya ba kyaftawa. Farida ta wani ɗaura fuska ta kama hannun Hidaya za su bar wajen. Ya ce, "Please, zan iya ajiye ku?" Farida ta ce, "Capital no, tafiyar su suka yi, shi yasa tafiyar mu muke, shi yasa ka ga mu da kafafuwan mu.
Wannan ba damuwar mu bane mota. Idan muna da motar za mu ɗau drop ne tun daga gida. Mun gode. Slowly ya ce, "But amma sorry madam, ba da ke nake ba." Farida ta ja wani tsaki ya ja ta ja Hidaya suka bar wajen. Binta kawai Hidaya ke yi, sai kuma ta waigo tana kallon mutumin da ya bi su da ido. Ƙarasuwa gajeren mutumin ya yi gun abokin nasa cikin mamaki ya ce, "Amma dai wannan bakon abu ne, tunda muke da kai ban taba ganin ka tare mace ba sai yau. Don haka ko sun ƙi ko sun so, wallahi sai sun saurare ka, ka ƙyale ni da su. Idan maska ya fito ku tafi, zan same ku a joint." Yana faɗin haka ya bar sa a gun a tsaye ya bi bayan su Hidaya da suka yi nisa saboda saurin da Farida ke yi. Ita dai Hidaya binta kawai take. A daidaita Farida ta tsayar musu don ta fasa trekking ɗin. Gajeren mutumin da ya bi su ya tsayar da wani Napep ɗin ya ce, "Ka bi min a daidaitan gabanka. Ƙannena na ciki, ina son sanin inda za su je." Farida ta ɗire cikin Napep ɗin. Bayan sun fara tafiya ta ce, "Wani na ga mood ɗinki gaba ɗaya ya canja." Hidaya ta kalle ta a hankali ta ce, "Muryarsa ce na ji kamar na santa." Farida ta buɗe ido sosai ta ce, "Da gaske?" Hidaya ta gyaɗa mata kai a hankali. Farida ta ce, "Ikon Allah, aina kika sanyi?" Hidaya ta ce, "Ni ma tunani dai nake, bari na tuno." Farida ta marairaice ta ce, "To ai da kin gaya min tun a can sai mu kula shi mu ji waye, to kin yi shiru kawai. Kuma tsayawa da ya yi gaban mu ai rainin hankali ne, tunda mu ba gantalallu ba ne, shi yasa na yi mishi haka." Hidaya bata kuma cewa komai ba har suka isa gida wajen 12:30. Farida ta sauka ta ba mai adaidaitan kuɗi, Hidaya ma ta sauka. Murmushi mutumin da ke cikin Napep ɗin nasa yayi yana kallon su har suka shiga gidan. Da yake tunanin nasu ne sannan ya ce ma mai adaidaitan ya wuce, babu kowa. Falo Farida ta kai kayan da suka siyo kicin, suka wuce sama ɗakin Mami da Hidaya. Mami ta ce, "Kuna fita su Jamila suka zo." Farida ta ce, "Wace Jamila?" Mami ta ce, "Ke ba za ki wani san su ba, amma ita Hidaya ta san su, yaran babban su Rabi'a ne." Hidaya ta ce, "Ayya, ita kadai ta zo?" Mami ta ce, "A'a, su uku suka zo, sun kawo aibi." Hidaya ta ce, "Waye zai aure?" Mami ta ce, "Ƙanan su days guda biyu." Hidaya ta ce, "Okay, sa'an ta Safiya." Cike da murna Farida ta ce, "Dama kwana biyu ban je biki ba wallahi, yaushe ne bikin Mami?" Mami ta gala mata wani kallo ta ce, "To Amara." Dariya Farida ta yi ta ce, "Please Mami, saura kwana nawa?" Mami ta ce, "Saura kwana 10." Hidaya ta ce, "Allah ya kai." Mami ta ce, "Amin. Zuwa gobe sai ku shiga kasuwa ku siya anko. Na ba ta nambar Farida, za ta turo mata samfur ɗin ankon ta WhatsApp." Farida ta ce, "To shi kenan Mami." Hidaya suka fito da sauri. Suka fito da Farida zuwa ɗakin su har sannan muryar mutumin ɗazu ke yawon mata a kai. Ita dai ta san ta taɓa jin muryar nan. Ta nemi gefen gado, still tunani take. Tunda ta yi regaining sight ɗinta wani lokacin tuno abu ke bata wahala wanda ba haka take ba. Amma idan ta damu brain ɗinta akan tunowa kuma. Farida da ke kallonta ta ce, "Haka yi da?" Hidaya ta juyo ta murmushi ta ce, "Ba komai, wanka zan yi." Daga haka ta miƙe ta fara cire kayanta za ta shiga bathroom. Da daddare Hidaya na zaune a dining da Farida suna cin abinci, Mami na ɗakin ta. Hidaya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wai ina Mami ta ajiye chocolate ɗinmu da ta yi season ne lokacin da muka dawo daga makaranta, Farida?"
Suna zaune a dining suna cin abinci, Mami na ɗakin ta. Hidaya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wai na Mami ta ajiye chocolate ɗinmu da ta season ne?" Farida ta ce, "Ni ma ban sani ba, kila ma ta zubar a shara. Wannan shi wannan aikinta ne." Hidaya ta marairaice bata ce komai ba. Ranar da za su dawo daga makaranta suka shiga supermarket ɗin cikin makarantar. Suka sayi chocolate har na 3,000. Cikin mistake Mami ta gani ta ɗauki. Hidaya ta ce, "Gaskiya dai ni na matsu da shi." Farida ta ce, "Maybe saboda kina period, kuma idan kika sha cikin ki zai miki ciwo." "Wallahi ba ruwana." Hidaya ta ce, "Ɗaya fa." Farida ta ce, "To ki ɗau wayata ki kira yaya ki gaya mishi ya siya miki idan yana dawowa." Hidaya ta turo bakinta Dan wasan ɓuya take yi da shi tun abin da ya faru a daren jiya. Hidaya ta ce, kafin a ƙarasa bakin titi ba akwai wani kantin supermarket ba, zan je in siyo a can. Farida ta ce, dan za ki fita kenan ko ki saci fita, dan mami ba za ta bakki ba. Ni ba zan fita raka ki ba, yanzu na cire kaya. Hidaya ta miƙe ta ce, kin tabbata? Ɗaki ta tafi ta ɗauko 1000 cikin ragowar kuɗin da suka dawo da shi daga makaranta, ta sa hijab ɗinta ta fita a gidan. Babu kowa layin nasu ta isa shagon a kusa da bakin hanya, ta zaɓi cakulet ɗin da take so, ya kama 500, ta basa 1000. Yana ba ta canji wata mota ta shigo layin. Kau da kai ta yi saboda haskata da fitilar motar ke yi, ana ba ta canjin ta ta fara wucewa da sauri. Tsayawa ta ga motar ya yi bayan ya wuce ta a can gaba, ita dai tafiyar ta kawai take yi har ta isa daidai motar ta ga an buɗe ƙofar motar. Sai gabanta ya faɗi. Mutumin da zo ta gani ya sako a motar yana kallon ta. Daga dukkan alamu ya rasa abin da zai ci saboda ya kasa magana. Ta wuce shi da sauri, bin bayan ta yake a hankali har ya jera da ita, ya kasa da murya ya ce, "Good evening." Tsayawa ta yi ta jiyo ta wani haɗe rai ta ce, "Me yasa kake bina?" Ya fara kalle kalle. Ya fara tunanin me zai ce, lokaci ɗaya ya ce, "Na ga kamar na san ki ne." Shiru tai tana kallon shi, can ta ce, "A ina ka sani?" Ya sauke idonsa ya ce, "Ni ma ba zan iya tuna ba, amma na san na san ki." Ta ɗauke kanta kamar ba za ta ce komai ba, tan ta ce, "Ni ma kuma na san muryarka." Ya buɗe ido ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Maybe a mafarki muka san juna." Ta daidai ta ce, "Ba ma mafarki ba ne." Zai yi magana wani mota ya shigo layin. Zaro ido ta yi ta koma bayansa da sauri ta ce, "Na shiga uku, yayanmu ne. Kar ya gani." Kafin ya ce komai ta durkusa ƙasa gabanta na faɗuwa, ya bi motar da ya wuce su da ido yana kallon guy ɗin da ke ciki. Sai da motar ya shiga compound bayan mai gadi ya buɗe gate sannan Hidaya ta miƙe, har lokacin gabanta na faɗuwa. Ya juya yana kallon ta, kafin ya ce komai ta saurin cewa "Good night" ta fara tafiya. Ya ce, "Wait." Ta juyo ya nufe ta ya ce, "Ki ba ni lambar ki. Zan nemo a inda muka san juna." Ta ɓata fuska ta ce, "Kar ka damu akan wannan. Maybe kawai gizo nake maka, amma ba mu san juna ba a ko'ina." A hankali ya ce, "Billah na san ki, na taɓa ganin ki. Har mun taɓa magana." Ta yi shiru tana kallon shi ko kifta babu. Ya ce, "Ba lambar ki." Ta girgiza kai ta ce, "Ba ni da waya." Hannu ya sa aljihunsa ya ciro tsadaddan wayarsa ya miƙa mata ya ce, "Zan kira ki." Ta ce, "No." Ya ce, "Amsa na ce zan kira ki. Zan gaya miki a inda na san ki." Kin amsar wayar ta ya kama hannunta sosai gabanta ya faɗi jin hannunsa a nata, ya saka wayarsa a ciki sannan a hankali ya ce, "Sunana Khalil." Ta shiru tana kallon shi ya ce, "Ke fa?" Ta sauke idonta ta ce, "Hidaya." Tana faɗin haka ta juya ta fara tafiya, ya bi ta da ido har ta isa gate ɗin gidan ta shiga. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.